Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Babban goro kashi na 14. Ki sassauta a zuciyarki yadda za ta taimaka mana gurin daidaita tafiyar numfashinki da kuma samun lafiyarki. Sannan kuma ya taimaka wa bebin da ke cikinki ta yi rayuwa mai lafiya. Da sauri Minal ta kalle ta cike da rashin fahimta. Kairat ma kallonta take don ta yi magana ne kamar a dunkule. Dakta, ban fahimci me kike nufi ba. A, kada ki ce min baki san kina da ciki ba. Ta tambaya tana kama hannun Minal tana saita da agogon da ke manne a hannunta. Kina nufin Minal tana da ciki na haihuwa? Kairat ta tambaya cike da son sani. Dr. Zainab ta yi murmushi. Kina da ciki na haihuwa. Na'urar da na sa miki ɗazu na'ura ce da ke nuna duk abin da yake jikin mutum. Kuma ta nuna kina ɗauke da ciki na wata 3 har da 'yan kwanaki. Rufe baki Kairat ta tana murmushi mai haɗe da hawaye. Minal kuma ta limshe ido tana haɗiye yawu. Na san sai zai fi kowa farin ciki idan ya ji, saboda yadda ya daɗe yana neman haihuwa. Buɗe ido Minal ta yi ta kalle ta. Wace ce ita? Ya aka yi ta san Saif? Ta ya ma ta san ita matar Saif ce? Wace ce ke? Kairat ta tambaya cike da mata kallon rashin yadda. Zauna da ta Zainab ta yi a saman gadon da Minal take ta kama hannunta tana murmushi. Kar ki yi mamakin na san Saif kike aure. Da ke da shi duk 'ya'yan manyan mutane ne. Sannan babu yanda za a yi auren ku 'yan ƙasa ba su sani ba. Haka babu jaridar da bata buga labarin auren ku ba a nan Najeriya. Na san Saif yana matuƙar son haihuwa ne saboda abokin aiki na ya taɓa duba shi shi da matarsa. Minal ta share hawayen da suka zubo mata. Kawai na kasa yadda ina da ciki ne, ban taɓa jin alamu ba. Eh, ba lalle ba ne ki ji alamu. Akwai cikin da sai ya girma yake sa mace ta canza, wani kuma tun farko yake sawa, wani kuma sai a tsakiya. Limshe ido Minal tai tana mai da numfashi, Dr. Zainab kuma ta kalli Kairat. A bata kayan marmari ta ci, kuma kar a bata abu mai zafi da nauyi. Idan ta ci zan dawo na duba ta. Ta faɗa tana haɗa takardun da ke hannunta. Kairat kuma ta ɗaga mata kai. Oke dakta, mun gode. Murmushi tai, aiki na ne. Bayan ta fice Kairat ta rungume Minal tana dariya. Kai, amma abun nan ya ban mamaki. Alhamdulillah, na ji daɗi sosai. Murmushi Minal tai wanda ba za ka iya fassara shi ba. Yanayinsa ba na farin ciki ba ne ko akasin haka, ko kuma na har yanzu ba ta yarda da tana da cikin ba. Shigowar da wata abokiyar momi tai ko na ce mai take mata baya yasa su kai da suka kalle ta kowanne da murmushi a fuskarsa. Masha Allah, Minal an samu sauƙi. Allah ya ƙara lafiya, haka muke son gani. Ta faɗa yayin da take ƙoƙarin ƙarasowa kusa da su. Kairat ta yi dariya. Ina momi, ko ta yi bacci ne? Ai kin san ba za ta iya bacci ba har sai ta haɗa ido da Minal. Ta je gida ta ɗauko wasu abubuwan ne. Kairat ta yi murmushi mai sauti. Na san momi idan ta ji za ta fi kowa farin ciki. Ni ce zan faɗa mata. Murmushi matar ta yi duk da bata san me suke yi wa murmushin ba. Yauwa, kafin na manta, akwai wani da ya zo yanzu, ya ce wai yana son ganinki. To ni dai na faɗa masa kina bacci, amma ya ce yana son ganinki ko da kina baccin ne. Nayi nayi da shi ya ce shi sai ya ganki. Wane ne? Minal ta tambaya. Ban san shi ba, amma dai ya ce min wai Din ne sunan shi. Da sauri Kairat ta ce kar ki bar shi ya shigo, ki je ki ce tana bacci. A'a sista, Minal ta tari numfashinta. Bari ya shigo, ina so ne magana da shi. Me yasa Minal? Mutumin nan fa shi ya miki wannan abun, kuma ki gan shi ki ji me? Minal bata ce mata komai ba, ta kalli matar kawai ta ce ki je ki ce ya shigo. Tashi tai ta juya ta fice, Kairat ta tashi a fusace tana faɗin na tsane ki Minal. Minal ta amsa mata da na sani. Ta ja tsaki ta tashi rai a ɓace ta fice. Ba tafi minti 5 da fita ba Din ya turo ƙofar ɗakin ya shigo, fuskarsa cike da damuwa. Suna haɗa ido da Minal ya yi saurin kauda nashi idon kamar mai jin kunya. Me ya kawo ka nan? Ta tambaya murya ƙasa-ƙasa. Kamar ya fasa kuka ya ƙaraso kusa da ita yana faɗin, na ji an ce ciwon ki ya tashi. Me ya dame ka? Risinawa yayi yana kallanta. Din, na damu da ke. Ka damu da ni? Ta tari numfashinsa. Ka ji abin da kake faɗa? Kai ne dalilin da na zo nan gurin. Kai ne dalilin da na zama haka. Ka kashe ni da raina Din. Ka ha'ince ni. Duniya tana ƙoƙarin karantar da ni darussan da ban cancanci koyansu ba. Kowa yana ƙoƙarin ya cutar da ni, har kai ma da na yarda da kai. Me yasa rayuwa ta zamo min haka? Me na yi wa daidai ba? Ta ƙarasa magana cikin kuka. Hannu ya kai zai riƙe hannunta yana faɗin babu abin da kika yi Din. Da sauri ta janye hannunta. Kar ka taɓa ni. Ta faɗa kamar a tsawace. Bai damu ba ya ci gaba da maganar da ke bakin shi. Sa na aka yi Din, ba wai dan na so ba. Sai dan ina tunanin idan na yi hakan Saif zai sake ki, sai kuma ni na aure ki. Ina son ki Minal. Ta gyara zamanta. Me yasa baka faɗa min kana so na ba tun farko? Da ka faɗa min ba zan zaɓi Saif na barka ba.
Ban taɓa maka kallon masoyi ba. Kallon amini nake maka kuma ɗan uwa. Gaya min, wa ya sa ka manta amintar da ke tsakaninmu? Wa ya sa ka cutar da ni bayan baka taɓa min haka ba? Wa ya sa ka cuci ƙawarka, aminiyarka, wadda ta aminta da kai? Wa ya sa ka cutar da wadda farin cikinta kaɗan ne? Kasa amsa mata ya sai hawaye kawai yake yana kallon ta cike da tausayawa. Ita ma hawayen take tana kallon shi. Suna haka Kaira ta turo ƙofar ta shigo riƙe da plate ɗin fruits. Fuskar ta babu annuri ta kalli Din. Fita za ta ci abinci. Hannu ya sa ya share hawayen shi, murya na rawa ya ce, "Please Kairat, dan Allah ki bari ne magana da ita." Tsaki ta ja ta aje plate ɗin, ta shiga jan rigarsa kamar wani ƙaramin yaro. Tashi ka fita. Ba haka kake son ganin ta ba? Ka ganta a kwance? To ga ta nan ka ganta a kwance. Duk yadda ya so ya tsaya, Kairat ta ƙi, ta dinga tura shi sai da ta dangana shi da ƙofa. A bakin ƙofar ya tsaya yana kallon Minal. Sannan ya ce, "Minal, ki sa wannan a zuciyarki. Din yana son ki, yana kuma ƙaunar ki. Sannan ya yi nadamar abin da ya miki, kuma har abada shi mai damuwa da ke ne." Kau da kai ta hawaye suka ci gaba da gangaro mata. Kairat kuma ta tura ƙofar ɗakin da ƙarfi tana masifa. Washe gari. Momi ce da kanta take ba Kairat abinci tana shafa kanta. Cike da jin daɗi take jinta daga zuciyarta har ilahirin jikinta. Mafarkinta ya kusa zama gaskiya, ita ma ta kusa samun jika. Ta kusa gina wa kanta rayuwa, ta yi ma kanta family kamar kowa. Ji take kamar ta ɗauki Minal ta haɗiye. Da shauƙi take bata abincin har ta ci ta ƙoshi. Kairat ta shigo tare da Nasir, kowannensu fuskarsa ɗauke da murmushi. Sai da ya gaishe da Momi sannan ya kalli Minal yana mata ya jiki. Momi ta amsa da ta ji sauƙi, ta tashi ta fice ita da Kairat. Kairat ta yi min albishir ɗin samun bebi. Da sauri ta yi ƙasa da kanta, shi kuma sai kallonta yake yana murmushi. Ni zan fara yi masa wannan albishir ɗin, na san goro na na daban ne. Ita dai bata ce masa komai ba, sai dai takan samu kanta da faɗuwar gaba a duk lokacin da ta tuna Saif ko kuma aka ambaci sunansa. Bai daɗe a ɗakin bai mata sallama da fatan ƙara samun lafiya ya fice. Yana fitowa haraba asibitin ya danna wa Saif kira. Bugu ɗaya ya ɗauka kamar dama jira yake. Hello Nasir, na'am Saif, kana ina? Ina gida, lafiya? Lafiya ƙalau, wane gidan? Gurin Momi mana. To gani nan zuwa, zan maka albishir ɗin da ban taɓa maka irinsa ba. Bai tsaya sake ce mishi komai ba ya kashe waya yana murmushi. Ya nufi gurin motarsa ya shiga ya mata ki. Kai tsaye gidan ya nufa. Ko da ya shiga ya tarar da su zaune a falo har Momi suna hira. Bayan ya gaisa da Momi ne ya ja kujera ya zauna yana ta murmushi. Saif kam sai kallon shi yake, yana ta jiran albishir ɗin da ya ce zai masa. Shi kuma ya ƙi magana sai faman murmushi yake. Ganin hakan ya sa Saif yi masa magana. Ka ce za ka min albishir kuma na ji shiru. Duk kallon Nasir suke har Momi. Libna ta ce lallai kuwa wannan albishir ɗin babba ne, dan ga farin cikin kanan ya kasa ɓoyuwa. Dariya ya ce sai an faɗa min abin da za a bani idan na faɗa. Saif ya ja tsaki, Momi kuma ta ce me kake so? Motarki. Yadda ya ba Momi amsar sai ya bata dariya. Za a baka, faɗi mana. Sai da ya sauke ajiyar zuciya sannan ya kalli Saif yana murmushi ya ce, ka kusa zama uba, Minal na ɗauke da ciki wata 3. Dim, Saif ya ji maganar kamar an sako masa ita daga sama. Baki a buɗe yake kallon Nasir kamin ya maida idonsa zuwa ga Momi wadda ke faɗin masha Allah. A nan ya tabbatar da ba mafarki yake ba. Faɗuwa yana ma Allah sujada. Nan fa kowa ya cika da farin ciki har Lubna da ƙannanta, amma ban da Safiya, wadda ta dafe ƙirji ta zaro ido. Tana ina ne? Safiya ta tambaya. Nasir ya bata amsa da tana asibiti, jiya aka kwantar da ita. Wani asibitin? Success Special Hospital. Wa ya faɗa maka? Ta ya aka yi ka sani? Tsayawa yana kallon ta yadda take jero masa tambayoyi kamar wata 'yar jarida. Yawun da ke bakinta ta haɗiye tare da tattaro girarta tana kallon shi. Yaya Nasir, ka tabbata cikin da ke jikinta na yaya ne? Da sauri Saif ya kalle ta. Nan take ta canza ma kowa tunani. Murmushin da yake fuskokin kowa ya ɓata, farin ciki ya koma ciki. Ganin duka hankalinsu ya karkata a gare ta ne ya bata damar ci gaba tana kallon Momi. Na san Minal tana son yaye sosai, don haka za ta iya yin komai don ta ga ta dawo masa. Wataƙila cikin nan ba nasa ba ne, ba mu da tabbacin haka. A fusace Nasir ya kalle ta. Wannan wace irin magana ce Safiya? Momi ta tari numfashinsa. Tana da gaskiya Nasir, magana ta abin dubawa ce. To idan har haka kuke ji ma tsoro, ai za mu iya jiranta har ta haihu, sai ai gwajin jini ko? In ya so mu sai mu ci gaba da renon cikin. Haka ma bai ma Safiya daɗi ba, ta kalli Nasir cike da jin haushi. Yaya Nasir, ta ya za a yi renon cikin da bamu da tabbacin namu ne? Ba mu sani ba ko cikin shege. Tas! Sab ya wanke mata fuska da mari. Jin ta ambaci cikin da shege. Shi kanshi ba shi da tabbacin cikin nashi ne ko ba nashi ba ne, amma zuciyar shi tana bashi wani abin daban. Kwakwalwarsa yanzu a rikice take, dama ya daɗe da rasa nutsuwarsa. Tsawa Momi ta daka masa. Saif, me ya haka? Daga faɗar gaskiya? Magana tafi a bar dubawa ce. Tashi ya ran shi a ɓace yana faɗin Momi ina buƙatar ne tunani.
Ya fice daga ɗakin. Nasir ma ya bi bayansa yana cike da jin daɗin marin da Saif ya yi ma Safiya. Ai duk abin da za a faɗa masa ba yadda zai ba, saboda kamar ba a banza suka bar shi ba. Safiya ta faɗa tana shafa gurin da ya mare ta. Lubuna ko ta girgiza kai. A'a anti, ni fa ganin nake kamar cikin nan nasa ne, saboda me? Ke baki da hankali. Lubuna, yarinyar nan fa da kanshi ya kama ta da wani. Ta ya za mu tabbatar da cikinsa ne? Sam, wannan ba cikin Saif ba ne. Safiya ta faɗa a fusace ta tashi ta bar ɗakin. To Allah ya kyauta. Abin da Momi ta faɗa kenan ta janye tagumin da ke fuskarta. Lubuna ma ta amsa da amin. A jingine da mota Nasir ya tarar da Saif ya kifa kansa ya rufe ido kamar mara lafiya. Dafa shi Nasir ya cike da tausayawa. Saif, ka daina damun kanka da yawan tunani. Ka yi yarinta da irin waɗannan tunanin. Bai kamata a ce kana samun matsalar iyali a yanzu ba. Jiyowa yana sauƙi ajiyar zuciya ya kalli Nasir. Nasir, na rasa me yake faruwa da ni. Al'amuran nan gaba ɗaya nema suke su rikita ni. Saif, kar magana Safiya ta shiga kanka. Ni gaskiya ban yarda da Minal ta aikata abin da kake zatanta da shi ba. Wannan cikin naka ne, Saif. Fuskarsa ya shafa. Nasir, da a ce ba ni na gani da kaina ba, zan iya yadda ƙazafi aka mata. Kuma da a ce ba Din ba ne, nan ma zan iya mata uzuri. Amma ka san yadda take son Din. Nasir ya tattare girarsa. Ka yadda kenan. Ka yadda cewa cikin ba naka ba ne. To wai kai baka kusance ta ba ne? Wata bazawarar dariya ya yana gyara tsayuwarsa. Ta ya za a kai wa namiji lafiyayyen mace kyakkyawa kamar Minal ya kwana ɗaki ɗaya da ita kuma gado ɗaya amma ya ce babu abin da ya shiga tsakaninsu? Ai ka san hakan ma ba zai yiwu ba. Ni fa washe garin ranar da muka yi first night da ita shine na kama ta da Din. Kuma ka san wani abu? A cikakkiyar mace na same ta. Ya faɗa yana kallon shi. Nasir ya tafa hannuwan shi. To da kyau, kai yanzu wannan bai ishe ka ya karantar da kai cewa Minal bata aikata ba? Bari ka ji wani abu, Saif. Ni a ganina Din yana son ta ne, kuma kamar yayi hakan ne don ya ɓata tsakaninku. Eh Nasir, ni ma ina tunanin hakan. Amma abin da yake bani mamaki shine ta ya aka yi har ya kai cikin ɗakinta bata sani ba. Ka san hakan ma ba zai yiwu ba. Kuma ita da kanta ta amsa laifinta. Sannan ga chat ɗin da suka yi. Ka san babu wanda zai ɗauki wayar ta yi mata wannan ko? Shiru Nasir yayi dan ba shi da abin da zai ce a wannan gurin. Lallai ko kotu aka je ya san Minal ba ta da mafitar wannan. Shi ma kansa yana mamakin yadda hakan ta faru. Shi dai ya yarda babu wani abu da ya shiga tsakaninsu. Sai dai zai iya yarda ita ɗin ce ta ce ya zo. To kuma chat ɗin da suka yi fa. Oh Allah, ya dafe kanshi yana sauke ajiyar zuciya. To wai kai taya ma aka yi kaga chat ɗinsu? Safiya ce ta faɗa min. Safiya? Ya karɓi sunan da ƙarfi fuskarsa kuma cike da mamaki. To ta aka ita Safiyan ta san abin da yake cikin wayar? Kafaɗinsa ya ɗaga. Ban sani ba, ka san mata suna ɗan sharing ɗin wayarsu a tsakaninsu. Ni dai ba wannan ba. Ina buƙatar in ga Minal, ya za a yi? Tana Success Special Hospital, ICU, Unit 4. Amma maganan nan abin dubawa ce, Saif. Ina zargin yadda aka yi ta san da chat ɗin. Saif dai bai sake ce masa komai ba, don shi hankalinsa bai kai kan abin da Nasir yake zargi ba. Ya buɗe motarsa ya shiga. Bari na je na ganta, ba zan iya jira har sai wani lokaci ba. Kai kawai ya ɗaga mishi yana kallon motarsa har ya fice. Tunda Safiya ta shiga ɗaki take safa da Marwa, zufa sai karyo mata take. Daga bisani ta figi gyalenta da mukullin mota ta nufi parking space. Kai tsaye gidan Huda ta nufo. Ba ko sallama ta shigo falon. Kallo ɗaya Huda ta mata, ita ma hankalinta ya tashi, ganin damuwa ƙarar a fuskarta. Dan ta san duk abin da ya samu Safiya ita ma ya same ta. Lafiya Safiya, me ya faru? Hannayenta ta riƙe suka zauna. Ba lafiya ba Huda. Minal na da ciki wata 3, kuma kin san na Saif ne? Ihu Huda ta yi, ta ɗora hannu a saman kai ta fashe da kuka. Na shiga uku, na lalace. Ta ya hakan ta faru? Wayyo ni Allah. Safiya ta ɗaga ta. Babu lokacin wannan Huda. Mafita ya kamata mu nema. Saboda Saif bai gama yarda cikin ba nasa ba ne. Momi ma haka. Kamata ya mu samu mafitar zubar da cikin. Kin ga kamun a ankaro cikin ya zube. Sai a lokacin hankalinta ya ɗan kwanta. Kin kawo shawara. To yanzu ya zami, ina Minal ɗin take? Tana asibiti, jiya aka kwantar da ita. To yanzu meye abin yi? Huda ta tambaya. Tunani nake yi, ko asibitin za mu je mu samu wani likitan, mu biya shi a mata allura kawai cikin ya zube. Kina ganin hakan zai yiwu? Me zai hana? Akwai abin da kuɗi baya siya maka ne? Wani asibitin take? Dan akwai wata babbar aminiya ta likita ce kuma na san za ta iya taimaka mana. Walkan, kin ga ya kwana gidan sauƙi kenan. Success Special Hospital aka kai ta. Wallahi a can ƙawartawa take aiki. Amma wannan abu yayi daɗi. Huda ta faɗa tana dariya. Wani ihun daɗi Safiya ta yi hadda buga ƙafa, wayyo daɗi. Tuno Saif ya sa ta rufe baki. Ina dai fatan yayi baya gidan nan. A baya nan, ke ma aikin sanda ba zan bari mai magana a falo ba. To yanzu kin san yadda za a yi? Tashi zaki mu je gidan likitan nan mu yi mata magana mu ji yadda za a yi.
To bari na kira ta na ji ko tana gida. Tashi Huda ta yi ta nufi ɗaki, ba jimawa ta fito sanye da hijabi tana faɗin, tashi mu je, ta ce tana gida, amma wai an jima za ta je aiki. Tashi Safiya ta cike da jin daɗi suka fice. Abokan hira, ko kun tuno wace Dr. Zainab? Kun tuno wata aminiyar Minal wadda take mata ƙorafi lokacin da Saif zai yi aure? Har ita ƙawarta ta take gaya mata cewa ba ta da hujjar da za ta hana shi aure, saboda bata bar shi ya haihu ba, sannan tana bin amininsa? To mu dai je zuwa cikin labari. A hankali ta ji ana taɓa mata fuska, ana shafa kanta zuwa wuyanta. Numfashi ta sauke a hankali ta ƙara karkato da kanta, don ta ji daɗin yadda ake shafa ta ɗin duk da bata san waye ba. Ƙamshin turaren da ta ji ne ya sa ta saurin buɗe ido. Kan fuskar Saif ta sauke su wanda yake ta mata murmushi. Kamar Saif, ta faɗa tana maido da idonta ta limshe, don ganin take kamar gizo yake mata saboda mafarkin shi da take. Jin an taɓa mata ciki yasa ta ƙara buɗe idonta. Ƙir kuwa ta sauke su akan fuskarsa. Yanzu kan ba gizo idonta ke mata ba, Saif take gani da ƙwalla a kwance a idonsa. Hannu ta sa ta ture masa nasa hannun, amma sai ya riƙe nata gam yana hawaye. Minal, sai kuma ya yi shiru ya kasa mata magana. To me zai ce mata? Cikinsa ne ko ba nashi ba, ba shi da tabbaci, kuma bai kamata ya bata haƙuri ba tunda ita ta masa laifi. Kuma idan har da gaske ne shi ba zai iya zama da ita ba. Yana wannan tunanin ya ji tana ƙoƙarin ƙwatar hannunta. A nan ya sakar mata hannu, ya kalle ta kamar zai yi magana sai kuma ta riga shi. Dan Allah Saif, ina son kasancewa ni kaɗai. Hannunsa ya sa ya share hawayen da suka zubo masa, ya juya cike da jin haushin tashin da ya mata. Tun da gashi ya kasa ce mata komai. Dama shi burin shi ya ganta, kuma ya ganta. Bai ma san salon da ya kai shi taɓa mata fuska ba. Bayan ya fice ta sauke ajiyar zuciya. Alhamdulillah, ta faɗa tana lumshe ido. Ta samu sassaucin halin da take ciki. Ta san Saif ya yarda da cikinsa ne a jikinta, shi yasa ya kawo kansa gurinta. Haka ne? Ya yarda da cikin nasa ne? Shin su Safiya za su bar ma cikin ya zauna? Me zai biyo baya bayan nan? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.